Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tabbas duk mai rai sai ya ɗanɗana zafin mutuwa, sai dai idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allahu akbar. An yi jana'izar mahaifiyar Asadus Sunnah kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Kamar yadda kuka sani a rahotanninmu na safiya, mun kawo muku labarin rasuwar mahaifiyar babban malamin addinin Musuluncin nan na garin Kaduna, wato Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, inda muka bayyana muku cewa za a yi jana'izarta da misalin ƙarfe 1 na rana. To tabbas an yi jana'izar tata kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Sai dai muna addu'ar Allah ya ji kanta da rahama, ya sa aljanna ce makomarta da mu baki ɗaya. Ga kuma yadda aka gudanar da jana'izar tata, ku kalla.
Sai ka cire tripod ɗin.
A daidaita sahu, a daidaita sahu. Wayanda ke waje su shigo, akwai guri a ciki. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Barka masu nake cewa malam wannan sai ba.
Ina mashin ɗinka? Bari, bari Sani. Zo riƙe min wannan za ka. Bara za ka riƙe min wannan.
Ban wannan bara in warware da na. Salim, na Salim. Ana magana. Na? Eh, ina zo. Na ɗan mai. To riƙe, riƙe. Wannan saƙon guda shida ne. Saƙon guda shida ne. Baki. Ɗan miƙa mai.
إن لله تعالى ما أخذ وله ما يعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Ya ‘yan uwa, wannan waje da muke gani shi ake kira da suna barzakh, shine wurin rayuwa na uku da Ubangiji Ta'ala ya tanadarwa kowane mutum da ya ajiye a gidan duniya. Rayuwa ta farko, ɗan adam yana rayuwa ne a cikin mahaifiyarsa, daga nan kuma sai a yi wannan rayuwa hayatud duniyawiyya, daga nan kuma sai wannan rayuwa ta uku wadda ake kira da suna hayatul barzakhiyya. Allah ta'ala yana cewa wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. A baya ga rayuwar mutane ta duniya, to suna da rayuwar barzakh wadda ita ce madakata har izuwa ranar da za a tashi alkiyama. Wannan rayuwa tana cike da ni'ima da jin daɗi da walwala ga wanda ya samu sa'ada a cikinta, kuma tana cike da azaba da wahalhalu ga wanda bai samu dacewa a cikinta ba. Kamar yadda hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama suka nuna, daga cikin akwai hadisin Huzaifa ibn Yaman, Allah ya ƙara masa yadda, wanda ya mana bayani akan yadda Allah yake haskaka rayuwar mumini a cikin kabarinsa, ya kuma buɗa masa shi, ya yalwata masa shi tsawon ganinsa, sannan kuma Allah ya buɗe masa ƙofar gidansa na aljanna. A nan zai ringa samun arziki da rayuwa kyakkyawa har izuwa ranar tashin alkiyama. Wannan jin daɗi zai sa mumini a cikin kabarinsa ya yunƙura, ya yi tunanin shiga gidan aljanna tun yana kabari, sai a dakatar da shi a ci ya yi haƙuri, ba mai shiga aljanna sai ya bi ta filin alkiyama. Saboda ƙaguwa da gaggawa irin ta ɗan adam da zaƙuwa, sai ringa addu'a yana cewa rabbi aqimi sa'a, ya Allah ka tashi alkiyama. Ya ƴan uwa, wannan rayuwa Allah ta'ala yana dawo da mutum ransa a cikin kabarinsa, ko abinda za a tambaye shi, abinda za a fara yi masa a cikin kabarinsa ita ce tambaya. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake umartar mu da mu nema wa mamata gafarar Allah, sannan kuma mu nema musu tabbatuwa a lokacin da za a tambaye su. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce fa innahum al'ana yus'alun, domin yanzu ne za a fara yi musu tambaya, ma'ana daga baya, daga zarar an rufe su a cikin kabarinsu. Abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama Ya ce mu roƙa wa mamatanmu tabbatuwa a lokacin tambaya, saboda ba tambaya ba ce da ake iya ba da amsarta da ƙwaƙwalwa saboda mutum ya haddace. Tambaya ce ta taufiki, dacewa ce ake samu daga wajen Ubangiji mai girma ɗaukaka. Sai wanda Allah ya datar yake iya amsa wannan tambayar. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce was'alullahu tawfiqa wat tathbit. Ku roƙa wa mamata samun dacewa da amsa wannan tambaya da kuma tabbatuwa. Imanin ɗan adam da ayyukansa na gari da kusancinsa da Allah su suke taimaka masa ya amsa wannan tambaya. Tauhidi da ɗayanta Ubangiji ta'ala da bauta shi shi kaɗai shine zai ba shi dama idan an ce man rabbuka ya ce rabbi Allah. Ubangiji na shine Allah. Tsananin biyayya da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kiyaye haƙoƙinsa da bin sunnarsa, wannan shi zai ba shi dama idan an tambaye shi akan annabinsa ya ce annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alaƙarsa da addini da hidimar da yawa addini ita za ta ba shi dama in an tambaye shi addininsa ya ba da amsa da cewa addinina shine addinin musulunci. Saboda haka wannan ƙalubale ne a gare mu, mu da muke da ragowar numfashi, mu koma mu kyautata alaƙar mu da Allah, mu nisanci dukkanin wani abu na shirka, domin duk wanda ya haɗa bautar Allah da wani, ko yake jin akwai wani wanda zai iya bautawa baya ga Allah, ko zai iya neman taimakonsa ko agajinsa baya ga Allah, to bayan da za a yi a tambaye shi a kabarinsa ya iya tsayuwa ya ce Allah yake bautawa shi shi kaɗai. Wannan shine haƙƙi na farko da duk wanda yake zaune yake kwance a wannan waje yake da shi a kanmu na mu roƙar masa Allah dacewa. Ya ƴan uwa, idan aka yi jana'iza irin wannan, abinda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya koyar da mu shine tsayuwa akan kabari. Za a tsaya akan kabari a yi wa mamaci addu'a, a masa addu'a gwargwadon abinda mutum zai iya, awa ɗaya ne, rabin awa ne, mintoci ne, a tsaya akan kabarinsa a yi masa addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan aka binne mamaci yakan tsaya akan kabarinsa ya masa addu'a gwargwadon yanda za a yanka raƙumi a feɗe shi, yana masa addu'a. Wannan yake nuna yanda ake so a daɗe wajen yi masa addu'a. Abu na uku, wannan rayuwa ta kabari tana yanke alaƙar bawa da dukkanin wani ayyuka da yake yi a duniya, in ba ayyuka guda uku ba.
To kamar yadda kuka kalli yadda aka yi jana'izarta, muna addu'ar Allah ya ji kanta da rahama, ya sa aljanna ce don komarta da mu baki ɗaya, ya kuma ba wa iyalanta haƙurin rashin nata. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.